Mai ɗimbin falala da alfarma. Watan Dhulhijja wata ne mai ɗimbin falala da alfarma. Watan Dhulhijja wata mai daraja. Watan Dhulhijja wata mai daraja. Watan Dhulhijja wata mai daraja.
Yan masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saurara da mu a cikin shirinmu na fatoyin aikin hajji. Shirin fatoyin aikin hajji shiri ne da yake ƙarin haske akan tambayoyin da ake yawan yawa malamai akan abin da ya shafi aikin hajji, me yake bata shi, me in an yake inganta, me wajibi a cikin shi, me rukuni da dai sauran abubuwan da suka shafi aikin hajji. Shirin namu ne yau dai zai tattauna ne da Dr. Shu'aib Abubakar Idris. A Dakta, muna marhabin da zuwa wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, muka fara da tambayar da take gaban mai tambaya cewa yake, malam, ina jin mutane suna cewa idan aka yi sa'a ranar Arfa ta yi daidai da ranar Juma'a, to aikin hajjin wannan shekaran yana daidai da yin aikin hajji sau bakwai. Malam, wannan karantarwa ce ta addini ta sunna ko kuma dai magana ce ta mutane?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara saduwar mu wannan fili na fatawar wato aikin hajji. Wadda kamar yadda tambaya ta fara shigowa akan abin da ya shafi dacewan Arafa da ranar Juma'a. Shin akwai wata falala ta musamman da yake da shi? La shakka ban san wata falala ta musamman ta cewa idan aikin hajji ko saiwan Arfa wato ta dace da ranar Juma'a cewa yana daidai da aikin hajji guda bakwai aka ce Wannan ina mafi kusa shine kitabun ra'as ne kawai za a ce masa, wato saci faɗi ne na mutane.
Eh, guda bakwai. Na'am.
La shakka ranar Juma'a tana da miza, tana da abin nan, to amma mutum ya ce dacewan saiwan Arafa ko ranar Juma'a, wannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin Umar, Allah ya kara masa yadda, wani ba Yahudi wani suke cewa Ka'abul Akhbar ya ce masa akwai wata aya a cikin littafin ku, wato na Alkur'ani, da a ce mu Yahudawa aka saukarwa wannan ayan, da mun riki ranan da ayat ta sauka a matsayin ranan biki don farin ciki da abin da ke cikin wannan aya din. Sai Umar ya ce masa, wace aya ce? Sai ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Umar yake cewa to wannan aya da kake faɗa, na san ran da ta sauka da inda ta sauka, wato a lokacin da ta sauka, cewa ta sauka ranar Juma'a, kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yana saiwan Arafa, wato ranar Arafa kenan. Da kenan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam aikin hajjinsa da ya saiwan Arafansa ya dace da me? Da ranar Juma'a.
Na'am.
To amma babu wata falala da ta nuna cewa wannan dacewan akwai wata miza. Ranar Juma'a dama tana da miza kamar yadda Umar yake cewa, kuma wannan rana dama ranar idin mu ne mu musulmi. Idin sati shine ranar Juma'a, sa'annan kuma washe gari kuma idi ne na babban sallah. Saboda haka batun cewa dacewan Arafa ko aikin hajji da ranar Juma'a yana da wata falala, ban san wannan ba. Na'am.
To Allah ya saka ma duk da alheri. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, malam, mutum zai iya jinkinta jifa na rana ɗaya da na rana na biyu a ya bar su har sai ran ƙarshe na ayyamun tashrik ba tare da kowane uzuri ba? To kuma idan ya haka, mai hukuncinsa?
To la shakka babu laifi a haɗa wato jifa, amma wannan ba shi ya fi ba.
Na'am.
Asali kamar yadda muka sha nanatawa, mutum fa ya je ne don wannan aikin, ba don wani abu ya je ba. Da kuwa in ba uzuri ba, bai kamata kawai yana zaune a Mina da asalin zamansa a Mina don wannan ibada ce ta jifa, kawai ya bar fita saboda ganda, ba zai je ya jifa ba sai ranar ƙarshe ya je ya haɗa su ya yi jifan.
Na'am.
To la shakka wannan ba daidai ba ne. Amma jifarsa ta yi, babu wani abu na fidiya a kansa.
Na'am.
Dalili kuma hadisin da muka ce ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin da ya tabbata Sunan na Abi Dawud, hadisin Asim bin Adi.
Da annabin Allah lokacin da rangontawa makiyaya cewa za su iya haɗa jifansu na kwana 2 su yi shi a rana ɗaya.
Mm. Na'am.
Haka kuma wannan cewa idan mutum ya yi ba za a ce ya akwai fidiya ba, sai dai wannan jinkiri ɗin za a ce ya yi laifi na gangancin kawai hakan nan ba dalili ya jinkirta ya haɗa su a lokaci guda.
Na'am. Na'am.
Eh, na'am.
Malam, wannan cewa yake ni mazauni ne, ina aiki a ƙasar Saudiya a garin Ta'if. Ina son mahaifiyata ta taso daga ƙasar mu ta zo aikin hajji. To malam, amma za ta zo ta zauna ma a Ta'if zuwa ɗan wani lokaci. Za ta ɗauko ihrami ne daga can ƙasar mu ta zo kuma ta ci gaba da zama da kayan da ta yi ihrami a cikinsu, ko kuma sai in ta zo ta zauna a gidana ta gama kwanakan da za ta yi tukunna sai ta ɗauki ihrami daga nan?
To ya danganta ga lokacin da ta taho.
Na'am.
Asali abin da ya fi matuƙar mutum dama dai da ba wai ta zo bakonci ba ne, niyan dai aikin ibada nusuk ta zo.
Mm. Hajji ne. Na'am.
To in za ta taho ne a lokacin da ba watannin aikin haji ba, to yana da kyau dama ta shigo da ihramin aikin umra.
Mm.
In ta yi aikin umra ta sauke sai su wuce su tafi.
Na'am. Mm.
Can daga Ɗa'if ilin lokacin aikin haji ya yi lokacin da za su shigo Makka, to can sai ta ƙulla niyyarta na irin aikin da za ta yi.
Mm. Na'am.
In tamattu'i za ta yi, ta ƙulla tamattu'i kenan, ta yi niyyan aikin umra.
Mm. Na'am.
In kuma ƙira ne za ta yi, sai ta yi niyyan aikin haji da umra. In kuma ifradi za ta yi, sai ta yi niyyan aikin haji.
Mm.
Sai ta taho Makka ta yi ɗawafi wanda shine tawaful qudum. Daga nan ta zauna zuwa ranar da za a fita zuwa Mina.
Mm.
In tamattu'i ne dama in ta yi wannan ɗawafi za ta yi sa'ayi ta sauke aikin umranta, ta jira sai ranar 8 a Makka.
Mm.
Ta ɗauki ihrami ta fita ta yi niyan aikin hajji.
Na'am.
In tamattu'i da in kuma ƙira ne ta yi da ifradi, in ta zo tawaful abin nan qudum za ta yi, sai ta zauna a Makka ranar 8 a fita da ita, tana cikin wannan wato niyya na ihraminta, a je a kammala ayyukan hajji.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma ta shigo lokacin da yake na aikin hajji ne, to ya kamata wato ya zamana cewa in tamattu'i ta shigo da shi, misali Shawwal ta shigo,
Mm. Mm. Na'am.
sai ta yi umra ta sauke. In ta sauke wannan za ta iya tafiyanta ta tafi Ta'if ta yi zamanta, lokaci ya yi ta ɗauko niyya daga can ta taho a matsayin cewa wato aikin haji kawai ya rage in tamattu'i kenan.
Sai ta tafiya ta. Mm. Ta'ifi ya ambata. Mm. Mm.
Wannan dama hutun da ta yi, dama tamattu'i akwai wannan hutu ɗin da ba koma kasarsa ta yi ba.
Mutu, na'am. Mm.
Ranar 8 ta shigo za ta iya ɗauko ihraminta daga can sai ta shigo Makka ta yi ɗawaful qudum sai ta wuce Mina kawai.
Mm. Na'am.
Da niyan aikin haji kenan, kuma tamattu'i take yi.
Aikin hajji. Mm. Na'am.
So in kuma ƙira ne wannan za ta wahala a ce za ta zo ta yi ɗawafil qudum sannan ta wuce Ta'if ta yi zama a cikin ihrami, abubuwan da suka haramta su haramta mata, wannan akwai takura a ciki.
Ta yi ta jira cikin kayan ihramin shi. Mm.
So abin da ya fi sauƙi shine ya kasance in ma ta taho da wuri ko ta yi jinkiri, in ta gama aikinta sai ta wuce ta kai masa ziyararsa a Ta'if a inda yake.
Ta yi tamattu'i. Mm. Na'am. Na'am.
Eh, na'am.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan cewa yake, malam, ana ta karantar da mu cewa shi dawafi da ake yi a Ka'aba suna da yawa, nau'uka ne. Meye nau'ukan su, sannan kuma wanne ne shi ma fi falala a cikin su?
Tayyib, la shakka ya danganta ga irin aikin hajjin da mutum zai yi.
Na'am.
Idan aikin hajjin ifradi zai yi, wato aikin hajji zalla ba tare da haɗa shi da aikin umra ba, to la shakka yana da ɗawafi guda uku.
Mm. Na'am.
Na farko akwai ɗawaf al-qudum, akwai kuma tawaful ifada wanda ake ce tawaful ziyara, shine na rukuninsa na aikin hajjinsa wanda ake yi ranar 10 ga wata.
Mm. Mm. Mm.
Tawaful qudum tawafi ne na cewa ka shigo Makka, gaisuwa da za ka yi shine ka yi ɗawafi, hukuncinsa wajibi ne shi.
Na'am.
Ɗawafi na biyu na tawaful ifada rukuni ne na aikin hajji, za ka yi shi da sa'ayi.
Mm. Mm. Mm.
Sai kuma na ukun shi ne tawaful wada, ɗawafi na bankwana wanda shi ma wajibi ne ba rukuni ba ne.
Mm. Mm. Na'am.
Lokacin da ka kammala aiki za ka wuce za ka koma garinku, shine za ka yi ɗawafi na bankwana ga wato ɗakin Ka'aba.
Mm. Ga ɗakin Allah. Mm.
Saboda ka wannan ga wanda yake ifradi ko ƙirani, wayannan su ne ɗawafin su guda uku.
Ifradi. Na'am.
Wanda yake tamattu'i a ɗawafi guda uku shi ma yake da shi, sai dai shi ɗawafinsa na farko rukuni ne, tunda zai ɗauki niyyan aikin umra ne kaɗai.
Na'am.
So idan ya shigo ɗawafinsa rukuni ne a aikin umra, ɗawafi da sa'ayi sai kuma aski.
Na'am.
So sai ya sauke, sai kuma ɗawafin sa na aikin hajji shine na ifada, sai kuma ɗawafinsa na bankwana.
Na'am.
So wa'annan su ne nau'uka. Wani mai falala wannan dai rukuni ne na aikin hajji, ko kuma wanda yake tamattu'i ɗawafi guda biyu rukunai ne a guransa.
Hajji, na'am. Rukuni, na'am.
Sai kuma na wancan na bankwana wajibi ne, na kudumi wajibi ne, wannan shi ne.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan cewa yake yi ita hajjin mabrur da ake faɗa tana kankare zunubi. To malam, har da manyan zunubai a kaba'ira? Sannan kuma akar makalla muna son ƙarin bayani, yaushe ne ya halatta ga wanda ya je aikin hajji kasuwanci? Tambaya biyu ce ya haɗu a waje ɗaya.
Na'am. La shakka aikin hajji yakan kankare zunubai kamar yadda hadisai suka tabbata.
Na'am.
Kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man hajja hadha albayt wa lam yarfut wa lam yafsuq raja'a ka yawmi waladathu ummuh. Kuma ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jaza illa aljanna. La shakka ayyuka kyawawa sukan kankare zunubai hatta kaba'ir.
Na'am.
Ko da ko mutum bai tuba ba sukan kankare su. Dalili kuma ayin Alkur'ani da Allah yake cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lallai kyawawan ayyuka sukan tafiyar da munana.
Na'am.
So daga yana daga cikin wato kyawawan ayyuka aikin hajji, wanda dama dukkan aikin hajji ai neman gafara ne da istighfari.
Sosai.
Kaga ya shiga hatta waɗannan abubuwan da ake nema na gafara, na neman gafara a manyan laifuka, shine ayi mutum ya tuba, ya yi niyan ba zai koma ba, ya yanke daga wannan sabo da yake yi.
Sosai.
Kuma an ce walam yarfut walam yafsuq, kenan sharaɗin wannan ya zama hajjin mabrur, bai yi wani abu na fasikanci ba, bai yi kuma wani abu da ya danganci mata ba, wato na abin da ya shafi magana akan mata ko abin da ya shafi wa'ansu abubuwa na abin nan zina da sauransu.
Na'am.
So kaga ashe nan mutum ya nesaci abin da aka hana kuma ya yi abin da aka yi umarni. Saboda haka a nan a hajjin mabrur yakan kankare. To kamar yadda annabin Allah ya ce raja ka yawmi waladatu ummuhu, zai dawo kamar yadda aka haife shi yana jinjiri babu wani laifi a kansa.
Na'am.
Kenan zahiri wannan yakan kankare zunubai gaba ɗaya, illa idan akwai hakkin ɗan adam akan mutum.
Shi sai an biya sa.
Yawwa, kuma ya zama na cewa wannan dukiyansa tsabtataccen dukiya ne ya tafi da ita, ba ta cuwa-cuwa ta cuta ya tafi da ita ba, ba ta zalunci ba.
Hauma hauma, na'am.
Wannan abubuwa idan suka cika insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka kawo hadisin nan da ya tabbata sunan na Abi Dawud da annabi Allah ce tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yunfiyani al faqr wal dhunuba kama tunfi al kiru khabathat hadid.
Na'am.
Saboda haka la shakka aikin hajji yakan kankare hatta kaba'irudh dhunub.
Allah ya saka muku da alheri.
Wannan shine wallahu ta'ala a'lam.
To sai gefe na biyu na tambaye shi yake cewa yaushe ne ya halatta ga shi mai aikin hajji kasuwanci ko fita da saya da sayarwa ko kuma dai.
Eh, la shakka kasuwanci ya halatta aikin hajji.
Na'am, duk da sun nuna mana cewa ya kamata mu je hutun rabin lokaci, insha Allah don muka dawo sai mu dora a wannan gaba.
Tayyib. Tayyib.
In ma masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci, kar ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Wata mai daraja, watan Dhulhijja, wata mai daraja, watan Dhulhijja, wata mai daraja.